An zo fa nan ga suna yanci yana musulunci, karkaje can da gudu mun da fito kan yanci kaga Buhari.
Yan uwa, ku yo mana amshi, ya ku yan uwa, ku yo mana amshi, yancin yan Falastin yau mun taka sai.
Biyayyar mota daga Falasɗin.
Nan ba a Kaduna ma suna bisa tarko, nan ba Kaduna suna bisa tarko. Ta zo ku taho ku zo ku zo al'umma, ku taso ku taho ku zo ku zo al'umma, ku taso ku taho ku zo ku zo al'umma.
Masallaci mai girma, Yahudu sun ka ƙwace.
In dai ba kai musulmi ne, dole ne ka kishi. Kai ga munan garin Kura, mu akan Falasɗin.
Freedom for Palestine!
Kai muna fasan su.
Freedom for Palestine!
Kai ranar fayanci.
Freedom for Palestine!
Kai ranar fayanci.
Freedom for Palestine!
Dole ne mu nuna.
Freedom for Palestine!
Kai muna fasan su.
Al-Qudus, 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 can ana zalunci, masallacin Baitul Aqsa, can ake zalunci, musulmi ake hana su sallah.
Gidanmu yana baya.
Al'umma kuma motsa, muke ba ma san ba ma san zalunci
Ceci al'umma ɗan uwan mu ku taho ba haɗe kai, ba batun wani shi'a ko batun wani sunna, zalunci za mu kauda, mu zalunci za mu kauda.
Suna nasu yanci sun ce ba za su yi sallah ba can Kudus lana.
Hezbollah masu ƙauna dukkan Yahudawa. Amshi! Kai a kuke brothers! Kai na saka take a gace ku! Ina Buhari ɗan iska! Mai zai gama da yan shi'a! Shi'ar ta fi ƙarfinsa!
Free Zakzaki for all! Free Zakzaki for all! Free Palestine! Free, free Palestine! Free, free!
Saka ku fafaranta raye ya gahirar adowe wallahi ya wale yau ya martana ale yau.
Wai hanya Kudus ta su ce? To lalle Kudus ta mu. Lalle Kudus ta mu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Aljanna! Aljanna tana gaba. Allahu Akbar. Yan sanda sun tara hanya. Allahu Akbar. Imamuna Allah Almahdi yana kira. Allahu Akbar. Yan sanda Allah sun zo sun tara hanya. Allahu Akbar. Aiki ja.
Abin da ya fito da mu. Amma sauran al'umma sun dai ga mun fito ne. Makasudin fitowar mu da dalilin fitowar mu, insha Allah za mu saurara jawabi daga
Wannan masallacin wanda aka yi Isra'i da manzan Allah daga masallacin harami na Maka zuwa wannan masallaci na Akasa na Kudus, wanda daga nan aka miraji da shi. Wani masallacin a yau ya wayi gari a hannun Yahudawa sama da shekaru 80. Yahudawa suka mamaye wannan guri mai albarka, suka ainihin tsare wannan masallaci, suka hana al'umma musulmi bautar Allah a cikinsa. Kullum suke zalunci da gallaza al'umma musulmi waɗanda suka je ibada a wannan guri mai tsarki, kuma suka mamaye ƙasar Falasɗinu, wanda al'umman Falasɗinu al'umma ce sananniya. Nan tsawon shekaru suna kashe al'umman Falasɗinawa, suna tursasa musu, suna gallaza musu. To alhamdulillahi, wannan ainihin zalunci sun daɗe suna yin sa kamar shekaru wajajen 40 bayan kafuwar wato ainihin jaririyar jamhuriyar musulunci a Iran, sakamakon gwagwarmayar ranar Juma'a ƙarshe ta kowane Ramadan cewa ita ce ranar wato ainihin tunawa da Kudus da kuma ƙoƙarin 'yantar da wato masallacin Kudus. Kuma tun daga wannan lokaci duk shekara duk duniya ana fitowa a bayyana goyon baya ga ainihin wato al'umman Falasɗin, sannan kuma a yi yunƙurin cewa lazim ne al'ummar musulmi su 'yantar da wannan masallaci mai albarka. Ana yin wannan kuma alhamdulillahi ana ganin tasirinsa, wanda wannan yanzu ya zama da ainihin Yahudawa Falasɗinu, wato masallacin Kudus ya 'yantu ya dawo hannun al'ummar musulmi. Saboda wannan masallaci duk waɗanda yake hannunsu to su ne suke juya duniya. Yanzu sakamakon yana hannun makiya Allah, makiya addinin Allah, shi isa yanzu makiya Allah ne suke juya duniya. Amma insha Allah duk da ya dawo hannun musulmi to zai zama al'ummar musulmi suke juya duniya da izinin Allah. Kuma wannan zai yi da ƙarfin Allah da kuma ainihin wato ba da gudunmawar dukkanin musulmi masu shiga da suna ganin cewa al'amarin Falasɗina wai 'yan Shi'a da suke goya musu baya, kamar yadda musamman marasa adalci daga cikin masu yaɗa labarai a kafafen yaɗa labaran duniya suke cewa wai ranar Kudus wai rana ce da 'yan Shi'a, wato mabiya mazhaban Shi'a suke nuna goyon bayansu ga ainihin al'ummar Falasɗinawa. Wannan kuskuren tunani ne. Alhali al'ummar Falasɗinu musulmi ne 'yan uwanmu, musulmi ne 'yan uwan duk musulman duniya. Amma a sani al'ummar Falasɗinu ba 'yan Shi'a ba ne, musulmi ne mabiya mazhaban sunna. Kuma Imamu Khomeini duk da cewa shi ɗan Shi'a ne, kuma a jamhuriyar musulunci ta Iran yake ainihin goyon bayan su al'ummar Falasɗinu. Kaga ashe da musulmi ɗan sunna da musulmi ɗan da izinin Allah. Sannan ba za mu manta ba, kamar shekara 18 Ta ainihin goyon bayan Yahudawa sun ainihin aukawa muzahara goyon bayan Falastinawa a Kano, ainihin inda suka jigata, wato suka kashe mutane da yawa, suka jigata. Shi ma wannan ba mu manta ba, ba kuma za mu manta ba, kuma ba mu yafe ba. Sannan a daidai wannan lokaci muna kira ga al'ummar musulmi su fahimci cewa a wannan zamanin musulunci kadai shine mafitar al'ummar musulunci, al'ummar musulmi shine kuma mafitar al'ummar duniya gaba ɗaya. Babu wani tsari da zai kawo adalci a wannan duniyar face sai addinin musulunci, domin shi ma ya tafi neman lafiya, inda shi ma mai cikakken yanci ne ko bai wa kowa laifin komai ba. Ci gaba da riƙe masa da malam Zakzaky zalunci ne, ko ba mu yarda da wannan zaluncin ba. Kuma lallamin ku muke kuma da wasu, dole ne kuma da wannan faso din, kamar yadda zamanin yake tsare a hannunku. Muka ba lallamin ku muka ba muka dole sai an saki malam Zakzaky. Yanzu ma dole sai an ba malam faso ɗinsu kuma ya fito waje, domin wannan mal'unin fitarsa nawa wace neman lafiya. Amma alhamdulillah da yake lafiya ta Allah ce, duk da kun hana malam Zakzaky fita neman lafiya, yanzu wallahi malam Zakzaky ya hu Buhari lafiya. Abinda malam Zakzaky idan Buhari ya isa ya fito ya yi mana, ko ba haka ba? To alamu wannan kada ta isa mutane masu hankali su gane cewa malam Zakzaky na Allah ne, Allah ta'ala ne ke taimakonsa, kuma duk mai san ainihin taimakon Allah ya goya malam Zakzaky baya. Saboda haka insha Allah za mu dan dakata da magana a nan, fatan cewa wannan tattaka.